Malam ce wannan mutum ne ya shiga ban ɗaki ya yi bayan gida, sai ya manta bai tsarki ba, ya fito kuma ya yi alola. Shi malam ya zai shin?
Ya alwala shi ya samu.
Shin ya zai gyara alolan ta?
A ba zai alwala yana nan da inda har ya yi bayan gidan sannan ya alwala.
Na'am.
To wanki bayan gidan zai yi, alwala yana nan daram.
Na'am.
Sai wancan kamar mutum ne ya gama alwala shi ganin kashi an hannunsa wani abu, wanke shi na gesa ce. To inda yana so baya sai taba gabansa, shi hada shi da wani abu hannu ya wanke.
Na'am.
Shi ya fito da kazanta.
Na'am.
Amma alwala yana nan. Shi dai bayan alwala ne shi ya yi fusari, wani alwala karya.
Malam,
Amma ya je bayan gidan manta bai kama abin nan ko fusari ya yi, shi ya je alwalansa ya gama.
Kama. Na'am.
Shi ya tuna cewa bai wanke ba, je i wanke shi, samu tsumma don hannu sai wanke waɗannan ya gyasa, don baya sai taba gaban ka ya fito cikin shuha. Ya gama fine, alwala yana nan daram.
To tun da ka kawo shi wa ya hukun, shin taɓa gaban yana karya alwala?
Eh, akwai saɓani malama, amma ni a guna taba da sha'awa shi ke karyawa.
Na'am. Amma taɓa ba sha'awa bai karya alwala.
An ba sha'awa ba, alwala yana nan daram.
To kamar shi ma in yi hakan ma ba.
Ya yi ba wani abun nan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.